Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ina da kuɗi.
Lalle ka tabbatar mun kana son kuɗi.
Wasu buƙatu da ke da suna rayuwa, I'm ready to give you. Amma maganar aure, ko da wasa kada ki sake mun magana. Kin ji dai na gaya miki.
Na rantse da Allah, ko zan yi yawo tsirara sai na aure.
Ki Allah gafara tun ki rufe mun baki. Ruwa bariki ce kawai muka haɗu da ke, amma kike min irin wannan.
A'a Bilal, kada ka yaka.
Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan ba.
Duk abubuwan da za ka yi, kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna.
Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa, ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka, kai arziki.
Ka karɓi wannan bindigar, ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar.
Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku a nan, in ɗauki ɗaya daga cikinku in yi garkuwa da shi.
Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin.
Taimake ni.
Ni a bar min mahaifiyata.
Jinin mahaifiyarka ake so, ba na wasu ba.
Ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kwana ina kike ke nake bi. Kwana.
Abin da nake so, ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari ku mata fyaɗe, ku mata kaca kaca.
Eh?
Sai faman kwalliya kike, sai ka ce tsohuwar kilaki.
Iya? Yatta kike cewa tsohuwar kilaki?
Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba, ba ta da iskokai?
In kin mun adalci fa, ni ango ne.
Kunya baka ji.
Ba wani magana kunya.
Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba.
Baba?
Na'am.
Ka ji zancen banza, ni za ka rena hankali?
Haba bako. Kayan marmari ne fa.
Samira, ki haƙuri, bana cin irin wannan.
Haka duk nisan jifa kasa zai yo dawowa. Inda ya zama
Ta gaba da shi.
Haskawa.
Ina son na auri mace mai irin halaye kamar naki.
Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka kana dan birni?
Dama daga birni nake.
Baba, ga zumar na.
Yalla gafara na ya banza ya yawo.
Wallahi bana son ki, bana ƙaunar ki, kuma har abada ba zan taɓa son ki.
Kai laifinka babba ne, tunda har kai yunƙurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata hakan ne? Ina da hujja.
Baba!
Shi kenan sai mai mahita.
Baba!
Ina ne nan?
Baba, baka gane ni bane, ni ne ɗanka Walidi, ga mama na, wancan baban ne na mai daji.
A'a, kai ba ɗana ba ne. Ni ba ni da wani iyali a nan. Ita ba matata ba ce.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Kai, inna lillahi. A ka samu na bidiyon, Zainab?
Tun jiya nake cikin tashin hankali aka tura min.
Ladiyo ta rasu kuma ita kaɗai take da wannan bidiyon ɗin. Amma ban da aka tura miki ta WhatsApp.
Tun fitowa ta a gida nake ta kiran nambar sa, ya ki ɗauka ko ta ki ɗauka, tunda bamu san wace ce ta tura ko ya tura ba, mace ce ko namiji bamu sani ba.
To lallai akwai matsala. Kin gani, mu je mu samu Kande, saboda na fuskanci gidan nan gaskiya akwai matsala, ana yin laɓe. Mu je.
Mommy, kina nan?
Yawwa, sannu.
Hajiya, ina kwana?
Hajiya, ina kwana? Zainab ta tafi gida. Wai Hajiya ta kira ta urgently.
To mommy, tunda ta karɓi izini a gurin ki, ai shikenan, ko kwana za ta yi ai sai ta kwana. Ba damuwa.
Wato Adams, ni kake so kama magana da dabara ko? Eh? Na kula tun da aka yi wannan ɗan ƙaramin kes akan matar so, shikenan ka sauya kowa a gidan nan. Ka daina cin abincin Zainab, ka daina shiga ɗakinta. Shikenan.
Mommy! Mommy, bari in gaya miki wata magana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummuka ummuka sau uku ya faɗa kafin ya ambaci uba. Saboda haka na san darajarki, na san mutuncinki, kuma ina tabbatar miki ke kanki sun sani zan kare su. Sannan ba wata mace a gidan nan da za ta rena ki in bata. Saboda haka Hajiya, ki kwantar da hankalinki da Allah dan Annabi mu bar wannan magana.
To shikenan. Gaskiya bana jin daɗin abin da yake faruwa. Me yasa ka daina shiga ɗakin Zainab kuma kwata-kwata ka daina cin abincinta?
To Hajiya, in dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawari daga yau an daina insha Allah. Zan je kuma zan ci abincinta, na yi miki wannan alƙawari.
To shikenan.
Hankalinki ya kwanta.
Shikenan.
Bari in ɗau wayata ana.
To shikenan. To.
A yau na ji irin sanyin da na daɗe ban ji irinsa ba. Alhaji Sale shine mahaifina, amma bai san da ni ba, kuma shine dalilin da ya sa mahaifiyata a cikin wannan halin da take ciki. Wallahi Alhaji Sale mugu ne.
Kada ki damu. Bai kamata irin ki kina kuka ba. Ke sarauniya ce, saraukai kuma ba sa kuka. Ko?
Na ji ma ɗaya daga cikin yaranmu sun je sun ɗauke wayarsa.
Eh, an ɗauke wayar kuma na riga ma na karɓo yandan duk kuɗin da ke cikin account ɗinsa duka na zare, over 450 million naira. So za ku tsaya mu natsi ne, kun gane?
Amma ka tabbata ka yi lissafin daidai, haka ne kuɗin? Don ban yarda da kai ba.
Nusiya, kike irin wannan magana ne? To idan ma na faɗa, okay, yanzu inda ban faɗa wani ce na kwashi kuɗin da kin sani? Dukan ku ba wanda ya sani. Wannan abu ne na amana. Eh? You should calm down, ba wani problem, ba wani maganar zalunci a ciki.
No, ai ba wani maganar rashin yadda a tsakaninmu. Kin ga kenan kowa a cikinmu zai samu 150 million. A raba, kowa a bashi rabon shi.
150 million? Ke har kin fara wani lissafi haka, calm down now. Yanzu abin da ya kamata mu yi anan shine ya kamata mu kiyaye kada a gan mu tare, saboda kada mutanen su fahimci me ake ciki. In fact, ke kamata ma yake bar ƙasar nan kawai.
Bar ƙasa, amma kai za ka ɗauki nauyin tafiyata?
Yes, of course. Ai tun da shi ya buƙaci tafiyar ki, dama dole shi zai miki komai.
Matsala na da mata son kuɗin ku yayi yawa. To zan ɗauki nauyin tafiyan, ba matsala. Nawa ne duka? Ba damuwa.
To, ina ganin fa ni wucewa zan yi, kawai a tura min kuɗi na.
Ok, ba matsala.
Nice doing business with you. Bye.
Bye.
No, bana tunanin haka. Yanzu dai ka gane ina abu, bari in na gama kawai sai in kira ka. Okay. Alright, okay. Yes! Yes! Come on, come on, come on, come on, come on, let me see that light. Yes! Yes! Ni ne na Suleiman Abdullahi, aka Manu. Eh mana. Naira miliyan 800 cash. Alhaji Sale, da kai da kamfanin naka. Yes. Yes, duniya sabuwa. Ba da ni kuke ja ba? Wallahi wannan farawa ce. I we are back to the business yanzu. Dama na ɗan ɗaga kafa ne, amma tunda kuma yadda abin haka, mu je zuwa. Alright.
Allah. To na gode. To.
Dakta, lafiya ko yau na ganki cikin farin ciki mara misaltuwa?
Umma. Alhaji Sale fa yana karkame a police station.
Subhanallahi.
An ce ya yi ƙoƙarin yi ma wata fyaɗe.
Kai, gaskiya sai ba Alhaji Sale ba. Domin Sale ba shi da ra'ayin kula mata. Shi a rayuwarsa ba ya son ya ga an ci zarafin ya mace, sai dai in shari'a aka yi masa.
To kin ji matar shi kenan ta ba da shaida a kan shi, ta manta duk irin yaudarar da ya mata a baya.
Ai ni wallahi ni abin ma tsoro ya bani, tsakanin mace da namiji sai Allah. Umma, amma fa ki sani ni wallahi ban yafe masa ba. Saboda ni ban san wani daɗin uba ba, ban san soyayyar uba ba. Idan na je school haka za a dinga min gori, uwata mahaukaciya. Haka wasu ma su dinga ce min wai ni yar shegiya ce ma ba su san ubana ba. Me zai sa in yafe mishi?
Ki yi haƙuri, laifi ne aka yi wa, kuma yafiya tana da amfani. Mahaifinki ba ɗan iska ba ne, baya son ya ga an ci zarafin ya mace.
Kenan sharri aka mai ko hauce ta hau kan shi?
To, matarsa ma bata dame shi ba, ballantana ya mace. Ba abin da ya dame shi da mace. Wallahi sai dan shari'a aka yi mishi.
Ai baki ma ga komai ba. Yanzu dai kin san me nake so da ke? Ki je ki yi tunani. Wani irin sana'a za ki iya farawa da naira miliyan 10?
Na yi murna. Dr. Latifa, akwai aya tambaya a kanki. Ki faɗa min ina kika samu wa'annan kuɗaɗen haka masu yawa.
Umma, kar ki manta ba, dare ɗaya Allah kan yi bature. Wani mutum ne mai kuɗi na yi wa ɗansa aiki, ya ware kuɗi ne zai kai shi ƙasar waje, to Allah ya taimaka na masa aiki kuma ya samu lafiya, ya ɗauki waɗannan kuɗaɗen ya bani.
To duk da haka ina so da Allah ki nuna min shi domin in masa godiya akan wannan abin alkhairin da ya miki.
To Umma, insha Allah.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Na wuni sa.
Lafiya.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu, ya kike?
Bari mu.
Yes. Manu Textile Nigeria Limited. Insha Allah za mu buɗe branch nan gaba daban-daban a cikin ƙasar nan. Allah ya mana jagora.
Congratulations. An gama ma Aliya aikin ƙwaƙwalwa. Ana jira ne a gaya yanayin samun sauƙin ta yake. Sannan idan an yi 2 weeks ba samu any problem ba, to an tabbatar ta warke gaba ɗaya kenan.
Haka ne, ba damuwa Yusra, na gode sosai. Sannan ki ƙara min godiya wajen dakta. Ai na ji daɗi sosai. Ai ba abin da za mu ce wa Dr. Kabir sai dai godiya. Amma dai ina fata Yusra ba ki gaya musu abubuwan da yake faruwa da abbanmu ba.
Haba, sai ka ce wata sakarya. Ta zan faɗa musu wannan? Ai sai kwakwalwarta ta sake rikicewa.
Haka ne.
Kuma har yanzu ba mu yi waya da iya Bintu ba ko Aliya. Da Dr. Kabir ne muke chatting.
Dama na so da Hajiya Saratu ne mu je mu samu shi Manin sabida mu ba shi haƙuri. Duk da dai na san abubuwan da ya bai kyauta ba, amma dai na so na ba shi haƙuri ne sabida ya haƙuri ya janye wannan kes ɗin a fito da abbanmu. Sai kuma ita ma tana ta kiran shi wayan baya shiga. Sai ga kiran ki kuma ya shigo, shine na taho wajen ki. Yusra, kina ji? Da Allah ki haƙuri, na ma tuna ta ya za a iya kama mami. Akwai wacce ya kamata na gani, ba ta dai gari, amma ya kamata a ce yau ko gobe ta shigo. Zan je in duba ta duk yanda muka yi da ita, dan Allah zan kira ki. Ki haƙuri ban na je ko? Kin ji? Yawa. Wannan me ya faru, ko network ne ba ta tafiya? Ina kira ɗayan lamban ta. Yawa. Zuhura, ina ta gwada namban ki ɗazu baya tafiya, sai na ce ban na kira ɗayan namban ki ai shine na same ki. Hope da lafiya ƙalau. Ya gida, ya aiki? Kwana biyu na ji ki tsit shiru kamar ba labarin ki.
Lafiya ƙalau Aliyu, ya kake? I hope lafiya, domin na ji muryarka ba yadda na saba ji ba.
Gaskiya Zuhura ke mai ya ce, ya aka yi kika san haka?
Aliyu, duk yadda kake so ka ɓoye damuwarka, muryarka ta riga ta bayyana mu. Saboda haka just go ahead, tell me.
Ai Zuhura, abubuwan da suke faruwa ne wallahi ba shi da kyau ko kaɗan. Ki kalla fa duk abubuwan da aka ma alhajin nan da sharrin da ake masa ba wani abu ba ne sila. Kawai saboda sun samu damuwa da Mani ne, ya gano shi macuci ne. Ya gano ba shi da gaskiya, shine shi kuma ya je yana ta masa wannan sharrin. Duk wannan sharrin wallahi Mani ne. Da Hajiya Saratu duk su ne suka haɗa baki kawai suke so su masa sharri.
What? Kamar ya, kaga Aliyu, yanzu kaga ina Zurot. Wannan magana ba za ta yi mu tattauna da ni da kai a waya ba. Da bacci zan yi, amma ina baccin ya fasu. Kawai ka zo ka same ni, sai mu yi maganar face to face zai fi.
To shikenan, babu damuwa. Insha Allah ban na ƙarasa gida sai mu haɗu ta gida ko?
Kawai ka zo gida yanzu, ka same ni sai mu yi maganar face to face sai ya fi.
Yau ban na ƙaraso yanzu.
No.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu.
Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Waye ne wai? Waye?
Kande ce matan Malam Maude.
Shigo.
Abulle.
Hajiya kan da ikon Allah. Ashe dama kina gari. Na ɗauka kin koma gurin mu dai ƙauye ai.
Ina nan gani kuwa. Hajiya ce jiya ta yi min aikin gaggawa ta ce in zo tana son gani na, shine na zo in ji wani sako za ta gaya min.
Kun saba kulle-kullen naku ai, sai ku je ku kullo sabo.
Kai, Abulle, ni kike kallon ƙwayan ido na kike gaya min wannan magana? Kin ga Abulle, ban san rashin kunya. Ki tsaya a matsayin ki na yar aiki a cikin gidan nan, kai ki shiga hurumin da ba naki ba. Watan kin koyi munafinci? Da ki sisina da kutun gwila ga baki ɗaya kin koya? To wallahi ki iya bakinki. Na gaya miki kenan.
Ai kar ki damu, nan da ba da jimawa ba ni ma zan zama hajiya. Saboda ina ji a jikina nan da ba daɗewa kuma kowa zai sani. Kuma an gulma da munafunci ne ba zama da irin ku ba ne yasa na koya ba.
Kai?
Ai yanzu ma kuka fara gani.
Watan saboda kin zo binni? Yaushe kika zo binni? To ko a cikin gidan nan na girme ki ballantana a shekaru. Saboda kin zo kin goge faso? A an zo an samu guri. Faso ya riga ya goge.
Haka take.
An daina min shari.
Wallahi.
To ban shiga daga ciki. In je gurin hajiya.
Can ta matse muku gayyan tsiya.
Aliyu Sale Ƙaura, kwana da yawa. Ai tun da ka mun waya, Nake ta tunanin ta yadda za a yi a ɓullo wa kes ɗin nan. To wai shi Manu ɗin me ya fi so ne a rayuwarsa?
Gaskiya dai ina da tabbacin an ce yana da son mata, especially ma a ce macen ma fara ce.
Very good. Kaga an samu inda za a kama shi, domin ni zan ba shi mace, kuma kyakkyawa ma kamar yadda ka faɗa. Kaga kenan tabbas asirinsa sai ya tono.
Zura, na gode duka ƙoƙarin da kike yi akan mahaifina. Amma babban damuwan shine babanmu mutum ne mutumin kirki, sannan ba cutarwa a cikin zuciyar shi. Amma na rasa gane me isa wannan iftila'in gaba ɗaya suke ta faruwa akan mahaifina. Daga wannan sai wannan. Allah ya jarabce shi da mutanen da ba sa son shi, so suke su ga bayan shi. Dan Allah ki mana iya ƙoƙarin ki, Zuwa.
I do my best.
Na gode sosai.
Mu ga ɗayan can.
Okay.
Mu ga ɗayan can. Mm. Sai yanzu ya saka kuɗin kenan. Bara na kira shi. Hello Manu. Wallahi alhamdulillah. Ai da na ji ka shiru na yi tunanin ba za a sa yanzu ba ne. Na gode sosai. Wallahi na ji daɗin business da ku. Okay. Okay, bye. Saki duba mu.
To, ina zuwa zan kira.
Zainab.
Antina, antina.
Da wa kike waya? Kina gani na kika yanke. Waye ne?
Kai, Anti
Zainab, ba na gane miki kwanan nan fa.
Anti Rashida, kin da san ba zan miki halin 'yan birni ba ko? Da manajan kamfanin Mihips Ultra Shine Formula nake waya. Saboda sun kawo sabbin kaya da cicciɓi da waye. Irin kin san shi yawwa.
Ba sai kin karasa ba.
To.
Ba sai kin karasa ba, ashe kin fara ɗaukan hannun ta gida ta.
To shine fa yanzu nake oda.
Ci gaba da odan kiki ta yi.
Yawwa antina.
Ta oda.
To shikenan.
Ruwa na zo in ɗauka in sha, in ɗauka in yi ɗaki na. Ai tunda kin fara ɗaukan hannu.
To shikenan.
Ci gaba da.
A huta lafiya fa.
Ruwa zan ɗauka ina zuwa. Ki fa ci gaba da wayan fa, ki tabbatar an kawo miki sababbin kaya.
A, ba damuwa. Shikenan. Ai ana kawa zaki ji labari.
Na shiga ɗaki, ci gaba da waya.
Da yake ni shashasha ce kuma sai in zo na in baki labarin mijina. Don Allah, na ji. Duk yadda kake so za a yi. Ka bani adres, ni da kaina zan kawo maka kuɗin. Ba abin da zai faru, amma ina kawo maka kuɗin. Don Allah ka yi ƙoƙari ka goge bidiyon nan. Ka min wannan alƙawarin. Za ka goge bidiyon nan. Tam shi kenan, ba damuwa. Wannan gayan bai ma san da wa yake magana ba.
Wasu har za su iya wasu ce za su yi blackmailing na mutum? Hayya. Za ku san da Zainab kuke magana. Ba ku san hannun da kuka faɗo ba. Aho.
Hajiya, ina ta neman ki tun ɗazu, ashe kina nan.
To ya aka yi?
Dama akan abubuwan da suke faruwa a gidan nan ne. Gashi Hajiya Reza ba ta nan, gashi kuma Alhaji bai da lafiya.
To sai aka yaya? Kin gani Abulle, ki fita daga sabgogina, ki fita a cikin rayuwata, ki bar ni da abin da nake ji. Yanzu haka ma low BP na ya sauka. Ina cikin tashin hankali. Ki rabu da ni, Alhaji ko mijina ne, wannan bai shafe ki ba. Babu ruwanki da shi.
Haba Hajiya, ana magana Alhaji bai da lafiya kina maganar low BP? Haba Hajiya, ai hakan bai kamata ba.
Abulle kenan, har kin samu damar da zan faɗa ki faɗa. To ki ƙyale ni yau, bana son tashin hankali. Bana son masifa ne, dan Allah dan Annabi ki fita ki rabu da ni. Bana son damuwa.
In dai har da gaske Hajiya kina son Alhaji, ya kamata ki je ki nemi alfarman Aliyu saboda ki je ki ga Alhaji.
Ba zan nema ba Abulle, dan Allah ki fita a sabgana. Ki fita ma a ɗaki. Dan Allah ki.
Inna lillahi wa inna. Hajiya. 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 Hajiya.
Shegiya tsinanniya. Lafiya ta kalau, ba abin da ya same ni. Ai in kun san wata ba ku san Alhaji ya lafiya. Da na rana Alhaji ba lafiya. In ya ga dama ya mutu, ni abin da nake nema na riga na samu. Yanzu fa na da kaddarori ya kai miliyan 500 da na samu a jikin mutumin nan. A to ni ko yanzu ya mutu ma ai gaba ta kai ni. Aure zan ƙara, wataƙila ma aure wanda ya fi shi. Alhaji ba lafiya. Ai ni daɗi nake ji ma da Aliyu yana ni ganin shi na samu mafaka. Da yi magana ce Aliyu ya hana ni ganin mijina abin ƙaunata. In na fito in ci dariya na in gode wa Allah. Ba kin ce ba kya ji ba? Gonakin Alhaji, filayensa, wasu gidajensa, kai soyayya ta yi, musamman ma in ta ƙarya. Ai duk yana hannuna. To ni me damuwa na ma da Alhaji? Ni wallahi da za a ce ma ya mutu ai na fi kowa murna. A'a. Yarinya da shishigin tsiya wai Alhaji ba lafiya. Allah ya ji kan musulmi kafin ya mutu.
Kin ƙaraso?
Na ƙaraso, ya kike?
Ah, kin ga komai da komai ba?
A handsome guy. Amma gayan nan criminal ne. Gayan kyakkyawa ne. Kar ki damu, ki bani detail ɗinsa. Ina nufin shige da ficensa. Duk abin da ke faruwa zan sanar miki.
Ki duba WhatsApp ɗinki, na sa miki komai da komai da bayanai inda za ki fara zuwa ku haɗu. And ki san aikin da za ki yi mun, saboda na ga kina mai wani kallo kamar kallon soyayya. I hope kin san hukuncin da muke ɗauka akan wanda ya take mana dokoki ko? Kuma kin san yanayin dokokinmu.
Kar ki damu my boss, zan yi aiki yacce ya dace. Amma fa gayan kyakkyawa ne. Kuma zan dinga kawo miki report a koda yaushe, duk a lokacin da kike buƙata.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da Suka je suka yi test, aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bed. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magata a gaishe.
Sannu. Yanzu me yake damun ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sis, zo ki ga wani abu.
Me yake faruwa ne?
Wannan ba mutumin da ke kwance a nan ba ne? Sis, shi ne, wallahi shi ne. Oh, ikon Allah. Haka sai ki ga mutum kamar mutumin arziki. Amma ashe mugun.
Kalle shi fa. La, wai shi ne?
Ba ku da hankali ne? Wallahi tallahi duk abin da ya samu mahaifina, wallahi ku ne sila. Na rantse da girman Allah, duk abin da ya samu mahaifina ku ne sila. Ba za ku tsaya ku yi aikin da ya kamata ba, kun zauna a nan wajen sai gulman banza da wofi kuke yi.
Ai wannan ba gulma ba ne. Gaskiya ce fa.
Shi ne sai ku tsaya ku tabbatar gaskiyan abin da kuka gani gaskiya ne ko kuma ƙarya ne kafin ku zo ku ɗaurar.
Shi ne fa wancan a kwance, kuma gashi a nan muna gani, ba za mu yi mamaki ba.
To don girman Allah wani abu ya samu mahaifina ku ga abin da zan muku. Kuma insha Allah tana ki mun shiru na miki.
Ba wani sharri.
Ki mun shiru na ce.
Ba wani sharri, shine fa.
Shine mahaifinki ne ko mahaifina?
Mahaifinka ne. Ai yayi abun kunya ne.
Wallahi zan In ban mare ta ba sai yake nake.
Yayi abun kunya ne. To bismillah. Bismillah.
Ba ai ba za a ce yayi ba.
Kamaran ka gani idan ban wanka maka mari ba.
Ba komai. Kin yi daidai, amma yanzu abin da nake so da ke, ku kula da shi, idan wani abu ya same shi na rantse da girman Allah dukkan ku sai na sa an kama ku.
Tsohon banzan za mu tsaye mana.
Tsohon banzan?
Kai!
Ki ƙara kiran shi tsohon banza ki ga ko ban ƙara miki mari ba.
Sis, kina kallo fa. Kina fa kallo.
Banza shi man wofi kawai. Kar ku kula da shi, ku ga abin da zan muku.
Hello? Gambo? Don Allah a yi ƙoƙari a dakatar da bidiyon da yake trending ɗin nan, kar ya je wajen yallaɓai. A yi ƙoƙari a dakatar da shi. Ba za ka gane ba ne. Alhaji mutumin kirki ne. Sharri aka mai.
Aka fitar da bidiyon nan kuma muna ƙoƙari mu gano waye ya yi wannan aikin. To shi kenan.
Aliyu.
Ya mai jikin?
Mai jiki da sauƙi.
Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san ya zan yi ba, doctor. Allah, Allah ka ba mahaifina lafiya. Na san saboda kana son shi ne ka jarabce shi da wannan cuta. Ya Allah ka ba shi lafiya.
Ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Wato abin da yake faruwa, mun ɗauki jinin Alhaji, mun je mun yi masa general test. BP ɗinsa ya yi high, sannan kuma sugar ɗinsa ya yi low. Kaga diabetes kenan.
Eh.
So wannan shine abin da yake faruwa da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma yanzu a drip ɗin da yake jikinsa na glucose ne. Wannan drip ɗin in ya ƙare, insha Allah muna sa rai zai samu sauƙi, kwantar da hankalinka.
Kada ma doctor, Allah ya saka Allah ya saka da alkhairi.
Muna sa rai zai samu sauƙi in Allah ya yarda. Insha Allah. Kwantar da hankalinka.
Gaskiya dai Officer Shitu ya kyauta mana wallahi. Shine fa muna zaune fa ya zo ya ce mana ga Alhaji baya motsi, mu yi sauri mu tafi da shi asibiti. Ya matsa sai mu tafi da shi asibiti. Ba da dan haka ba da ba mu san me zai faru da Alhaji ba wallahi.
Gaskiya ne.
Dan Allah iya kai iya ƙoƙarin ka, doctor. Dan Allah.
Babu damuwa. Babu damuwa.
Mun gode sosai.
We will do my best, our best insha Allah.
Allah ya saka da Zan iya koma na ƙara ganin shi?
Eh, ba matsala, nurse ɗin tana ciki, za ka iya zuwa ka shi.
Ba damuwa. Na zo.
To ba damuwa.
Da kullum zuciyarku ba alheri a cikinta.
Dan Allah kina Zainab, ba wannan ba. Anta amarya, dan girman Allah roƙon da zan miki shine ki kira Manu. A san yadda za a yi a fito da Abba. Damuwa na kawai na fito da shi shine na kai shi asibiti. Ki haƙuri ki min wannan alfarma.
Baffa Manu. To me ya haɗa Abba da Manu?
Ɗan uwanta shi ya ƙulla mai sharrin da aka kai shi wannan halin da yake ciki.
Ni abin nan yana damuna. Me yake faruwa tsakanin Alhaji da Manu? Yanzu Mummy ta fara ɓoye min wasu abubuwa kenan? Za ta je ta yi abu ban ma sani ba? Halin Mummy bai taɓa canzuwa ba. Manu, ga Alhaji kuma, ga Mummy.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business.
Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.